Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye, unguwar Sunusi, Kaduna ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Yusuf ya sauke ajiyar zuciya. Wannan gaskiya ne, amma zan iya rantse maka da cewa ban san lokacin da anti ta aike ta ba. Ni fa tun ranar da ta taɓa aike na an kira ni a waya na ce mata ina zuwa, shi kenan ba ta sake kira na aike ba. Ni kuma ba na sanin lokacin da take aikenta. Kuma ka san duk abin da ba a saka ka a ciki ba, ai daɗin kallo gare shi. Amma dai kai mai gidan ya bar wa amanar gidansa ko? Ya ce ba za ka gane ba ne fa Imam, anti ce fa sai a hankali, ba ka iya mata kwata-kwata. Takaici ya hana shi ƙara yin magana. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ramla na cin abinci a ɗaki, Ummi ta ƙwala mata kira, ta fito da sauri ta ce mata, me kike yi ne? Ta ce abinci nake ci. To, ki yi maza ki gama, ki zo ki fesa mana maganin sauro. Ta ce ai ya ƙare anti tun jiya kuma na gaya miki ya ƙare. Ta ce au, haka ne fa. Ta miƙa mata kuɗi, in kin gama gashi ki je ki sayo mana. Ramlat ba ta ƙara bin ta kan abincin ba, kawai ta saka hijabinta ta wanke hannunta, don kantin akwai ɗan nisa sosai, kuma ta ga alamun hadari a garin. Tana fitowa ta ga garin ya ƙara yin duhu, gashi wajen ƙarfe 9 ne na dare. Sauri ta dinga yi kamar ma za ta kifa. Akan hanyarta ta dawowa, ai kuwa ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya. Ganin sauri ba zai yi mata ba, har da haɗawa da gudu. Yana zaune a kan kujera cikin sitting room ɗinsa, ya yi ta ƙwala wa yaron da yake masa aikace-aikace kira ya rufo ƙofar gate ɗin domin sosai take buɗewa yanda ba a rufe murfin sosai ba. Ya yi shiru yana son ya fito, ruwan ya daɗa ƙarfi, yana tsoron kar ya jiƙa masa jiki. Ya tashi ya janyo ƙofa da gilashin windonsa ya rufe saboda shigowar feshin ruwa. Yana dai tsaye yana kallon yadda ruwan saman ke ƙara sauka haɗe da iska. Dogayen bishiyoyin da ke jikin gurin waɗanda hasken fitila ya haske su suna ta faman rangaji. Bai taɓa tsammanin za a yi ruwa mai yawan haka ba, saboda nisan da damuna ta yi kamar mata tafi. Yana tsaye ya ji an tura gate ɗin an shigo, mace ce da leda a hannunta, da alama ko gabanta ma ba ta gani saboda ƙarfin da ruwan ya yi. Don kafin ta gama ƙarasowa wajen barandan sitting room ɗinsa ya gane fuskarta. Da alamu mantuwar hanya ta yi ta shigo gidansa a maimakon nasu gidan, saboda ruɗewa kuma ko ganin hanya ma ba ta yi. Domin tana zuwa daidai barandan da yake tsaye, ya ga ta cire ƙaton hijabinta har da ɗan kwalinta, kitson kwalbar da yake kanta suka warwatsu a fuskanta da gadon bayanta, doguwar rigar da take ƙanƙama a jikinta ta durƙusa tana matse shi. Imam Ƙwaƙƙwaran motsi baya iya yi, idanuwan suna kanta. Tana ɗagowa kawai sai ta ga sun haɗa ido da mutumin da ba ta yi tsammanin ganinsa ba. Yanda ta hango kujerun da ke sitting room ɗin ya sa ta gane cewa ai ba gidansu ba ne. Subhanallahi, ta faɗa a sarari tana goge ruwan fuskanta. Da sauri ta ɗauki hijabinta tana cewa, don Allah ka yi haƙuri. Ta saka hijab ɗin tana ƙoƙarin ɗaukar ledar da maganin sauran yake ciki. Ledar ta zame, maganin sauran ya soma gangarawa ƙasa. Santsin tais da iskar ruwa suka dinga gangara shi, tana binsa da sauri har bata san lokacin da ya fito ba, sai gani ta yi ƙafa ta take mata gwangwanin maganin sauran. A hankali ta sa hannu ta ɗauka, sannan ta ɗago fuskanta. Yana tsaye, ruwan da ya gudu ya taɓa shi tun farko shine gashi ya jiƙa shi sharkaf, duk jikinsa a jiƙe yake. Har lokacin idanuwansa na kanta. Ka yi haƙuri, iska ce ta rufe min ido. Bai iya ce mata komai ba har ta ficewarta. Tana shiga gida ta cire kayan da ke jikinta ta sauya wasu. Tsananin dukan ruwan ya haddasa mata zazzaɓi har cikin dare ta kasa rintsawa. Ga wani azababban ciwon kai da ya mata ta baibayi, amma bata daina takaici da mamakin yadda aka yi ta manta gidansu ba har ta shiga gidan Imam. Idan ta tuna zai iya kawowa da wani manufa ta yi, sai ta ji wani irin takaici, wani lokacin har ƙwalla ke zubo mata. Ta kasa mantawa, ta soma barci cikin salama, ko idanunta ta rufe shi take gani a gabanta da tunani kala-kala. Ƙila ma da safe ya gaya wa Yusuf, shi kuma ya gaya wa anti. Ita kuma ga ta dama da mungun zargi, ko barci ta yi mafarke-mafarke ta marasa daɗi ta ringa yi har gari ya waye. Ba laifi, anti ta bata kulawa, ta bata magunguna, ita kuma har lokacin zuciyarta a ɗarɗar yake, sai dai bata ga wani canji a tare da ita ba. Har yamma zuwa dare bai ga ko gilmawanta ba, haka ma sai ya ji bai kwantar da hankalinsa ba. Yana so ya tambayi Yusuf ita, yana kuma tunanin kada Yusuf ya zargi wani abu saɓanin abin da yake zuciyarsa. Misalin ƙarfe 8 ne na safe, ƙarfe 9 za su shiga lectures, amma tun ƙarfe 7 ya gama shiri ya fito da motarsa, sai ya zauna a kan motar. Lokaci zuwa lokaci yana duba wayarsa, yana kuma duba ƙofar gidan. Ba shi da tabbacin za ta fito, amma ya kasa haƙurin jure rashin sanin dalilin ƙin fitowar tata. Alat ya ji ya shigo wayarsa, yana ƙoƙarin dubawa, ya ji ƙaran buɗe gate. Take ya bar abin da yake shirin yi. Bai ga wanda ya buɗe gate ɗin ba, sai dai ya ga Al'amin yana fitowa. Ya ɗaga murya yana kiran Al'amin. Da gudu Al'amin ɗin ya ƙariso ya ɗaga shi sama yana ce masa, abokina ka ɓuya kwana biyu. Al'amin ya ce masa, ina gida, to ina mamanka? Ya ce masa tana gida. Uncle Yusuf fa ya je ya siyo wa Ramlat magani ne, kuma ya siyo min biskit. Gabansa ya ji ya yi wata irin mugun faɗuwa, da sauri ya ce, mai ya samu Ramlat ɗin? Ya ce ciwo mana. Ya san ba zai samu gamsasshiyar amsa a wajen Al'amin ba, amma duk sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Motarsa ya buɗe ya ɗauko wa Al'amin cakulet ɗin da ya saba siyo masa. Yana bashi ya hango Yusuf yana nufo inda suke. Bayan sun gaisa ne yake ce masa, tun ɗazun nake jiran ganinka, Al'amin ya ce min wai ka fita. Eh, da wurwuri na fita, yarinyar nan ce Lamrat ba ta da lafiya. Jiya cikin dare mura ya haddasa mata zazzaɓi sosai. To shine ne sammakon fita nemo mata magunguna. Imam ya dube shi da rashin walwala a fuskarsa ya ce masa, amma kana ganin ba za mu je asibiti ba, zai fi sauƙi maimakon a bata magunguna haka. Yusuf ya ɗan yi shiru yana nazari, daga bisani ya ce masa, eh to, ni ma ina ganin kamar hakan zai fi, to amma wannan likitan ma ya san abin da yake yi. Ta fara shan magungunan tukuna zuwa yamma idan mun dawo bata ji sauƙi ba sai mu wuce da ita asibitin kawai. To shi kenan, shigo ka jira ni mana na ƙarasa mu tafi. Yana zaune a ɗakin Yusuf har ya shiga gidan ya fito yana jin tsantsar tausayinta kamar ya shiga ya gano halin da take ciki. Ya san ba zai wuce ruwan da ya dake ta jiya ne ya haddasa mata wannan zazzaɓin ba.
Har Yusuf ya gama shiryawa suka wuce makaranta. Lokacin da suka dawo a tsakar gida, Yusuf ya same ta tana shara, ya ce da ita, "A lallai jiki ya yi sauƙi su Ramlat tunda har ana shara." Ita dai ɗago kai kawai ta yi ta bashi hanya ya wuce. Tana ji yana cewa, "Anti, kin ga karambanin Ramlat ko? Ita da take haki tana jin sauƙi kuma ta kama sharan gida." Ganin ba ta magana ba ya sa ya sauya maganarsa da cewa, "Ta sha magungunanta na yamma kuwa?" Ummi ta yi kwafa a gajiye ta ce, "Ai gardamar tsiya ce da ita akan shan magani, da ƙyar na samu ta sha." Yau ranar Juma'a suna sauraron dawowar Abban Al'amin. Tun asuba Ramlat ke ta gyaran gida har da ɗakin Abban Al'amin. Ita kanta Ramlat da ɗoki take aikin saboda ta san wasu abubuwan za su ragu a kanta. Dole kuma yakan yi faɗa sosai idan ya ji antin nata tana yi mata tsawa. Yakan ce taimakon ki fa take yi, kuma babu aiken dare, bare tashi cikin dare ki haɗa min shayi, ɗebo min ruwa, rakiyar fitsari, shi yasa take ɗokin dawowarsa. Ta ƙwala mata kira, ta bata kuɗi wai ta siyo mata kayan marmari, idan ta siyo ta ajiye mata kar ta saka shi a firij. Tunda ta karyo kwana ya gane ta a gaban masu kayan marmari a bakin layi. Rabban da ya ganta tun ranar da ta yi ɓatan kai ta shigo gidansa, haka ita ma tun daga nesa ta hango motarsa ta gane shi, sai ta yi saurin ɗauke kanta domin har yanzu tana jin kunyar haɗuwa da shi. Tun farkon zuwanta gurin mai kayan marmarin ya ce mata wai yana santa, duk da ba kula shi take yi ba, amma bata cika son a aike ta wajensa ba. Shi fa wai da gaske yake so yake ta ba shi dama ya je gidansu, amma ganin Imam ya tsaye da motarsa ta san mai yiwuwa yana son ya rage mata hanya ne, don haka sai ta ɗan tsaya duk da ta karɓi abin da ya bata, tana son Imam ya tafi ne saboda har yanzu fa ita nauyinsa take ji. Yanda Garba mai kayan marmari ya ga ta tsaya tana saurarensa yasa yake ta washe baki, yana fito mata da abin da ke cikin zuciyarsa game da ita. Shi fa aurenta yake sanyi, kowane lokaci ta bashi dama shi zai iya fitowa. Ya taɓa yin aure, amma matarsa wajen haihuwa Allah ya mata rasuwa. Waɗannan zantukan ya kwaso ya dinga rattafawa tamkar gidan rediyo. Ita kam bata ma saurare shi ba, bata san yana yi ba, saboda yadda ta ga Imam ya buɗe mota ya fito ya kuma nufo inda suke. Cewa ta yi da Garba mai kayan miya sai an jima ta yi gaba abinta. Saurin me kike yi? Kwarjininsa ya sa ta kasa ci gaba da tafiyar, ta tsaya cak. Ki zo mu wuce gida, can zan tafi. Ya koma motarsa ya ƙaraso inda take sannan ya buɗe mata ta shiga. Muje. Ya dube ta sai ta ɗauke kai da ajiyar zuciya. Amma dai bai kyauta a ce kina ƴa mace kina tsayawa a irin waɗannan wuraren ba, saboda guri ne na kowa zai iya zuwansa. Ta ɗan yi jim cikin in'ina ta ce da shi, aike na aka yi kuma fa kaga ba zan iya cewa ba zan je aiken ba. Ta dai faɗi dalilin, don haka da ya ɗora mata laifin. Ya ɗan yi shiru yana kallon hanya sannan ya juyo ya kalle ta, damuwar nan tata a ko da yaushe shimfiɗa a fuskarta. To amma me yasa kika tsaya bayan ya gama baki abin da kika saya? Da farko shiru ta yi ta ma rasa me za ta ce da shi, daga bisani ta buɗe baki. Ya yi min magana ne. Shi ma ya ɗauke ido daga kallonta ya ce, akwai wasu tambayoyi da nake son na yi maki, amma ki yi min alkawarin za ki faɗa min gaskiya duk abin da na tambaye ki. Ido ta ɗora masa ta rasa ma me ke damunta yau, tsoronsa take ji ko shakka ne. A duk lokacin da ya mata magana sai ta ji ta kasa buɗe baki ta ba shi amsa da wuri. Kin yi min alkawarin za ki faɗa min gaskiya? Tunda ya saka idanuwansa a nata ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana son ta ɗago kai, amma gudun kada su haɗa ido da shi ya sa ta kasa ɗago kai ta dube shi. Sai dai ta samu ƙarfin gwiwar cewa insha Allahu zan faɗa maka gwargwadon abin da na sani. Ya sauke ajiyar zuciya, amma bai ɗauke idonsa a kanta ba. Ya ɗan gyara murya ya ce da ita, Kin san kowane ɗan adam yana da buri ko? Ta ɗaga kai ba tare da ta yi magana ba, alaman gasganta shi. To, ina son ki faɗa min gaskiya, ke menene burinki a rayuwa? Ta yi shiru domin bata san irin tambayar da zai yi mata ba kenan. Gashi kuma ta yi alkawarin cewa za ta faɗa masa gaskiya. Ya fahimci tana kokwanton gaya masa, don haka ya ce da ita, ki ɗauke ni kamar ɗan uwanki Ramlat, na daɗe ina jinki kamar ‘yar uwata, kada ki ji kunyar faɗa min abin da yake damunki. In dai har kin ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki, faɗa min Ramlat, alƙawari fa kika yi. Idanuwanta suka soma canza launi, cikin rawar murya ta soma magana. Rashi shine ya saka ni wannan hali, burina a yanzu kawai in yi aure. Wani irin rashi kuma kika yi, Ramlat? Ta rufe idanuwanta, ƙwalla suka gangaro mata. Ba na rashin uwa ko rashin mahaifi ba, maraici ne na abin da ya zama jigo a rayuwata. Daidai lokacin ya tsaya a ƙofar gidansu, buɗe motar kawai ta yi ta ficewarta. Ya kasa ƙarasawa gidansa, duk da ta shige nasu gidan, ba ma ya ganinta. Burina shine na ya aure? Bai taɓa tunanin wannan burin zai kasance a tare da wannan ƙaramar yarinyar ba. To, me yasa ba ta yi ba? Me ya zame mata mafarki? Maraicin wa take yi da ya wuce na iyayenta, wanda shi ne ya zama jigon rayuwanta? Maganganun sun ɗaure masa kai sosai, har ya kwanta yana juya su cikin ransa, babu yadda zai yi ya san amsoshinsu, dole sai a bakin Ramlat. Wani lokaci ta ɗaure ba ta dariya ba ta murmushi, yaushe zuciyarta ta ginu da tunanin wannan buri haka? Haka ya yi ta wa kansa tambayoyin nan. Tana wanke kayan marmari tana ta tunani haɗe da nadamar yadda aka yi ta iya faɗawa Imam sirrinta. Tana ji kamar ta yi kuskure wajen bayyana masa domin bata san yadda zai fassara maganar ba. Imam mutum ne mai kwarjini da kamala, amma tana jin nauyinsa matuƙa, ba ta san ya yi mata wani irin kallo. Sai dai ya buƙaci haƙiƙanin gaskiya daga gare ta, ita kuma bata ji za ta iya masa ƙarya ba. Haka kawai sai ta ji kamar wani nauyi ya ragu a jikinta. Ta faɗa wa wani burinta tun ranar da ta soma saka shi a idonta, don haka wannan hutun ƙarshen makon sai ta ji ya yi mata daɗi har ta samu sarari ta wanke kayanta ta goge saboda abban Al'amin yana gari. A yau ne Salma take bikin ƙara shekarunta, wato birthday. Tun ana sauran wata guda take nanata wa Imam gabatowar wannan rana. Sun shirya zuwa tare da Yusuf. Tun ƙarfe 4 na yamma Yusuf ya ƙure a dakarsa. Da ƙananan kaya, Ramlat da take shara a tsakar gida ta ga fitowarsa, cikin zuciyarta tana cewa, yau kuma su Uncle Yusuf ko ina zuwa ne? Kamar ya ji abin da take cewa a zuciyarta ya ce da ita, Anti, ɗan sammun turaren mai gidan mana, yau muna da bikin birthday ne. Za mu je da zafinmu ne, wata yarinya ne da take bala'in san Imam. Anti Ummi ta kwaso masa turare har kala uku, ga sunan yana ta fesawa yana ta nanata wa Anti Ummi yadda yarinyar take mungun san Imam. Kowa ya san su tare anti. Anti na cewa lallai dole ne ku yi kwalliyar fasa taro. A kwance ya tarar da Imam, ni fa na gama shiri, amma na ga kai ku alama. Na soma ko kwantan zuwan ne, amma fa idan ka yi haka baka kyauta ba. Ko da ganin yadda ta sauya saboda kai, ai ya isa ka nuna irin son da kake yi mata. Ni na fa rasa irinka, mace kamar Salma sam ba ta gabanka. Ya miƙe tsaye na dariya. Ka san wani abu ne Yusuf? Ni fa wallahi mata tsoro suke bani. Dariya suka saka gaba ɗayansu. Yusuf na cewa wanda bai san ka ba wallahi Imam ka cuce shi, kamar ka ka ce wai kana tsoron mata. Gabaki ɗaya gurin an gama ɗinke shi, samari maza da mata. Kiɗa mai daɗi ne kawai yake tashi cikin zuciyar Salma har ta fara zulumi akan zuwar Imam. Ta ɗauki waya da sauri ta soma tura masa da saƙo. Kai kaɗai ake jira fa. Shi ma ya tura mata da cewa yanzu haka ina kallon ki.
Tana ɗaga idanta ta hango shi a tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirji. Yanda ta so haka ta gani irin shigar da ya yi, ya yi masifar kyau cikin farar riga mai ruwar ƙasa da wando mai ruwar bula, haka hular da take kansa. Tana tsaye take raɗawa Zubi ƙawarta cewa gashi can fa a tsaye, ya kika gani mun shi ne? Zubi ta ce da ita, kai ƙarshen haɗuwa, mu je mu taro shi mana ko? Tana sanye cikin doguwar riga wanda ta kama jikinta sosai, ta yi kitson attachment da ya sauka har gadon bayanta. Mayafin da ta zagaye kanta da shi bai hana bayyana gashin ta fita ba. Sun sakar wa juna murmushi, ta saƙalo hannunsa cikin nata, yadda suke tahowa sai idanuwan mutane suka koma kansu, da ganin yadda take murmushi kasancewa shi ne gwanin nata. Ƙawarta Zubi da Yusuf suna bin su a baya har zuwa gaban kek ɗin da za a yanka. Masu ɗaukar hoto suka dawo aikinsa a kansu. Mai gabatarwa ya soma jawabi, ya gabatar da Imam a matsayin wanda Salma za ta aura. Aka canza musu waƙa zuwa waƙar badde. Salma ta yanka kek, duka aka ɗau tafi. Imam ne ya ɗauka ya bata a baki. Aka sake canza kiɗa. Gurin ya sake kacamewa da rawar 'yan mata da samari. Imam hannun Yusuf ya ja kamar mai shirin nuna masa wani abu. Ba su tsaya a ko'ina ba sai cikin motarsa. Yana tada motar Yusuf ya dube shi. Wai, me kake shirin yi ne? Tafiya mana, baka ga irin baɗalar da ake shirin yi a wajen nan ba ne? An gayyace mu, ai mun amsa gayyata, kuma mun je, ai ya isa kenan ko? Yusuf ya ɗauke kansa. Maganar gaskiya ni ban gama kallo ba, ka dai san ba a hana ido abincinsa. Imam ya murmushi ya ce, na ga alama, ai shi yasa na sato ka, kuma ba za mu tsaya a ko'ina ba sai a gida. An kacame ana ta rawa, Zubi ta matso daidai kunnen Salma ta ce da ita, ni fa na raina tariyar da kika yi wa wannan saurayin naki. Ba wani irin kiss ɗin nan, ki ɗan irin riƙo shi ɗin nan. Salma tana ta dube-duben inda za ta hango Imam, ta yi dariya ta ce, shi fa kin san Ustaz ne, hakan da nema na san shi sai ya yi ta mummita don a gaban mutane ne kawai ya ƙyale ni. Kike zaune da shi tsawon wannan lokacin baki goge masa hadda ba? To masu sauraron mu, domin jin rayuwar da za ta ci gaba da kasancewa tsakanin Imam, Salma da Ramlat da aboki Yusuf, sai in kun biyo ma shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur, wato Maman Salma da ke Askwalaye, unguwar Sunusi, Kaduna. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.